Rahmanir Rahim, Ɗinyar Makaho, kashi na 12. A ɓangaren Hadiza kuwa, ana cikin hakan muka ji Hadiza ta fara motsi a hankali. Da sauri dukkaninmu muka yi kanta, tausayinta ya cika mini zuciya tamkar zan fashe da kuka. Hadiza ta ɗau buɗe idanuwanta tarwal a kaina tunda ni ce a kusa da ita, ta fara kallon bakin da suke asibitin tamkar dai tana tariyo waɗansu abubuwa ne da suka faru a baya, amma ta kasa tariyo komai. Ta kalle ni bakinta na karkarwa ta ce, "Nur, me muke yi a asibiti? Me yasa aka samu waɗannan abubuwan a cikina?" Sun kuyar da kaina ne, wasu hawaye suka fara rigirgen zuwa. Da sauri na goge, na riƙe ɗan yatsanta na ce, "Babu komai Hadiza, kawai dai baki da lafiya ne shi yasa aka kawo ki nan, amma kin fara samun sauƙi ma ai." Na faɗa hakan ina kallon gefe don bana son haɗa idanuwa da ita, don za ta ƙara karya mini zuciya in zo kuma ina kuka. Naga daga nan har ta gane komai, duk da ba a buƙatar ta san me yake faruwa da ita din a yanzu. Kallo na take yi sosai irin kallon tsaf ɗin nan, sannan ta ce, "Haba Nur, yanzu ashe akwai abin da zaki ɓoye min? Dan Allah ki faɗa mini Nur, rashin lafiyar da na yi zai iya jefa rayuwar, rashin faɗa min da zaki zai iya jefa rayuwata cikin matsalar da za ta iya tarwatsa rayuwata." Ai mai jiran kirs ne sai na shiga kuka sosai, na ƙara riƙe hannuwan nata kamar wata 'yar yarinya. Hadiza ta fara son tashi, ta ji ƙasan ta tamkar an yanka ta. Tuni ta saka wata iriyar gigitacciyar ƙara tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan ya lalata mini rayuwa, shikenan yanzu ya lalata mini rayuwata." Da sauri na ɗago ina kuka na ce, "Hadiza, tabbas mai faruwa ta faru, amma dan girman Allah Nur, ki yarda da kaddara Hadiza. Allah da ya halicce mu baki ɗaya shi ya san abin da ya ɓoye a dukkanin rayuwar da za mu yi ta duniya, kuma kowane bawa da irin tasa ƙaddarar." Kuka Hadiza ta fashe da shi tana cewa, "Nur, amma kuwa Baba Sadi ya cika mugun ɗan akuya. Ni fa tun san da ya siya mini waya ban ƙara ganin sa a gidan ba, balantana ma har in yi tunanin wani abu. Ashe daman kallo na kawai yake yi, to ai kuwa bai ci banza ba, kuma ko da me zai ƙare sai na kai Baba Sadi, ko da komai nawa zai ƙare sai na kai Baba Sadi kotu an karɓa mini yanci na, dan ba zai ci bilis ba." Kuka take yi sosai, muna ta bata haƙuri da kuma nasiha. Sai kuma maman Jiniyo ta ce, "Ikon Allah kenan, ya tabbata ba ya sai Yadi Aliyu ba ne yayi wa Hadiza faɗe kenan." Da sauri Hadiza ta kalli maman Jiniyo ta ce, "In na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ko Alqur'ani zan rantsi akan ya sayyidi ba zai taba yi min hakan ba. Kai ko ba ni ba, ya sayyidi ba zai taba aikata makamancin hakan ba, amma me yasa kuke zargin sa da yin hakan?" Shiru ne na kasa magana, sai maman Jiniyo ce ta ci gaba da bata labarin abin da ya faru. Da sauri Hadiza ta kalle ni tana kuka ta ce, "Nur, me yasa baki musu bayani ba? Me yasa kika bari aka tafi da wanda bai ji ba kuma bai gani ba?" Kasa amsa mata na yi, sai kuwa ta ce, "Amma Nur, kin bani mamaki wallahi, saboda baki san shi sai kuma aka ce kina gani a gaban ki a yi masa kasafi, kuma kina gani amma ki aikata komai dan ki ƙwace shi." Wani irin yanayi na fara magana da shi, "Haba Hadiza, ko da ya sai di makiyina ne, kin san ba zan taba aikata zalunci akan shi ba. Lokacin da aka tafi da shi ni ban ma sani ba, sai da ka bayar da na zo nan ake bani labari." Dukkanin su ɗakin shiru muka yi. Hadiza na kallon silin ɗin ɗakin amma ta kasa magana, sai hawaye kawai take yi. Ni kam tausayinta ya cika mini zuciyata sosai. Tabbas Hadiza na buƙatar uwa a kusa da ita wacce za ta tsaya tsayin daka ta tausaya wa zuciyarta. Sai dai kashi rayuwar Hadiza cike take da abin al'ajabi da kuma tausayi. Hadiza ta ce, "Nur, menene mutuncin ya mace?" Tana kallon silin ɗin ɗakin take faɗar haka. Na kasa a bata amsa amma kaina yana ƙasa. Ta kalle ni sosai sannan ta ce, "Ko ki faɗa ko kada ki faɗa Nur, budurcin ya mace shine mutuncinta. Yanzu kina ganin wani namiji zai iya aure na a haka? Kina ganin Salis zai iya aure na a hakan yanda nake, duk wani irin ƙaunar da yake nuna mini?" Ina kuka na rungume ta ina cewa, "Hadiza, insha Allah babu abin da zai samu rayuwarki sai alkhairi, kin ji ko?" Tana kuka, ni ma ina kuka, abin tausayi. Maman Jiniyo da ke gefe ita ma kukan take yi har zuwa wani lokaci, sannan duk muka yi shiru. Sai can Hadiza ta ce, "Nur, ki tashi ki koma gida, dan yanzu na san halin Umma, na san hankalinta ya tashi dan bata san halin da kike ciki ba." Maman Jiniyo ta ce, "Tabbas kuwa Nur, gaskiya Hadiza ta faɗa miki. Ki koma gida, ni zan zauna a wajen Hadiza. Baban su Jiniyo baya nan, kuma na kira na faɗa masa su Jiniyo ma ba sa nan, sun zo hutu Maiduguri." Ba dan raina ya so ba na baro Hadiza na koma gida. Haka nan na tafi gida, duk jikina babu ƙwari, ina tafiya ina kuka. Tabbas duk rayuwar da kake ciki ka gode wa Allah, dan waninka yana cikin halin da yafi naka muni. Ina shigowa na ga gidanmu dan kam da mutane, tuni tsoro ya ɗarsa a zuciyata. Ƙofar ɗakin mahaifiyata cike da mutane har ciki. Wannan shine abin da ya faru kafin na taho gida. A ɓangaren Inna Saude kuwa, asubar fara ta fice, babu wanda ya san inda ta fita. Kamar kullum a wannan karan ma sai da ta biya wa ƙawarta Sahura. Tana cikin haɗa kullun ƙosai ta jiyo sallamar Saude. Da sauri ta yi gefe tana cewa, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Ta faɗi hakan tana yin gefe da sauri dan ba ƙaramin tsoron Saudan ta bata ba. Saude ta ce, "Sahura, yanzu dan Allah ne kike yi wa wannan korar irin ta shaidanu kuma?" Sahura ta dawo tana cewa, "Haba Saude, ta yaya kike so in yi?
Kin shigo gida babu sallama, ga ki da hijabi baki, ai dole ne mutum ya ji tsoro. Samun waje ta zo ta zauna, da fatan dai kin bar sallahun wannan tuyar kosan dan ke ma taimakon ki zan yi, kin ga sai mu haɗu mu taimaki juna, kuma wannan karan insha Allah za mu samu abin da muke so. Dan Rabi ta kwatanta min inda ta kai yarta na farin jini, yanzu ba gashi ba har ta yi aurenta ba. Ke ma ga 'ya'yanki na sai aukin samarin amma babu mashinshini kamar nawa 'ya'yan, kuma ga 'ya'yan kishiyoyin mu na shirin yin aure. Mu muna zaune mun saki baki da leɓe. Yanzu fa 'yar yarinyar nan wato Nur, 'yar kankanuwar yarinyar nan, wai har an kawo kuɗin saka rana, wata 2 yanzu yayi saura. Munafukar kakarsa har ta zo dan tsabar gulma da kinififi irin nata. Sahura ta ce, ai ni wallahi har kin ɗaga mini hankali kuma kin ƙara min ƙwarin gwiwa ta wani ɓangaren. Ni yanzu kin ga baƙin cikin da nake sha a gidan nan yanzu yana da yawa. Ai wallahi dole mu tashi mu ma mu kwaci yancin mu. Yanzu fa yar wajen lantana har malam ya siyo kayan ɗaki, biki ake jira wani satin. Ni kuwa ƴaƴan nawa ga su nan kamar wasu zawarawa suna yawo titi lungu da saƙo. So da tashi mu tafi, dan Hausawa sun ce ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa. Tuni ta ta kullun ta leƙa ɗakin ta tana cewa, ke Na'ima, ga kullun ƙosai nan, maza ki tashi ki fara haɗawa. Zan fita ne ni da Saude kuma ba lalle ne mu dawo da wuri ba. Tana faɗar hakan ta sabi gyalanta akan ƙofa. Ta irga kuɗinta ta ɗaure su a bakin zanin ta suka yi gaba abin su. Na'ima na kallon sa hawa yana fita daga kwarmin idanuwan nata tace a fili, ya Allah ka shirya mini da mahaifiyata, ya Allah ka sa ta gane hanya madaidaiciya. Tana faɗar hakan ta wuce kan kullun ƙosan nasu tana yi tana goge hawayen, don duk ɗa na gari ba zai so mahaifiyarsa uwa ko uba ya faɗa wannan ƙazamar rayuwar mara riba ba. Irin rayuwar bin bokaye da malamai na 'yan tsibbu. Duk cikin 'ya'yan Saude da masu auren da marasa auren duk babu mai hankalin Na'ima, kamar ma ba Sahura ce ta haife ta ba. Dan safe suka fara tafiya amma har dare sannan suka isa garin Nijar din. Sahura tana hamma tana hararar Saude ta ce, ni dai wallahi Saude Allah ya isa tsakanina da ke, yanzu dama dan Allah dan Annabi Nijar kika ɗauko ni kika taho da ni. Ha ba na ji tafiya ta kici ta ki cinyewa, yanzu dan Allah me zan gaya wa Malam Saude? Ko dan ke ba kya tsoron mijin naki shine ni zaki jawo ni har nan ƙasar Nijar? Yanzu dan Allah ya za mu yi da kwana? Ko kuma kwana kike tunani za mu yi ne, ko me kike nufi? Har Sahura ta gama maganar ta Saude bata kula ta ba, ƙarshe ma gaba ta yi abinta tana cewa, Ado ke kika sani dai, uban waye ya ce da ki biyo ni? Ganin Saudan bata kula ta bai sa ta bi ta tana ci gaba da mita. Babban birnin Nijar suka nufa wato Niamey, suka samu abin hawa har zuwa cikin gari. Wani tamfatsetsen gida suka sauka. Sahura ta buɗe baki tana cewa, na shiga uku Saude, wannan wani irin gida kika kawo mu kamar gidan yankan kai? Saude ta ce, nan ne gidan malamin da na gaya miki. Saude, nan fa gidan kyakkyawan gida kamar gidan wani gwamna. Saude ta yi gaba abinta tana cewa, kanki ake ji, kada ki biyo ni tunda gidan yankan kai zan kai ki. Babu yadda ta iya haka ta biyo ta suka shige. Sahura dai tafiya kawai take yi amma kamar ba kafar take tafiya ba. Jefa kafar kawai take yi, ga fargaba da tsoro ga yunwa duk sun dabaibaye ta. A ɓangaren Yarima Yazid kuwa, Sarauniya Zulaihat ce ta dube sa tare da cewa, haba Yazid, ina zaka je kuma ana cikin wannan halin? Kar fa ka zama yaro mara kunya dan mahaifinka yayi maka faɗa ka ɗauki fushi ko zuciya. Duk ɗa na gari ba zai taɓa yi maka, duk ɗa na gari ba zai taɓa aikata haka ba, sannan kuma mahaifinka ba zai taɓa sa maka ido ka kasance ba na gari ba. Duk abin da kaga mahaifi ya yanke wa ɗanshi to tabbas abu ne na gari. A hankali ya tashi sannan ya ce, ko zan yi fushi da kowa ba zan yi fushi da mahaifina saboda yadda ya so ni ya kuma ƙaunace ni. Kawai dai ina buƙatar hutu ne saboda kin san bana son hayaniya. Sarauniya Zulaiha ta ce, duk da haka ni dai Yazid bana goyon bayan wannan tafiyar taka, ka yi haƙuri ka zauna ka jure duk tsakaninka da mahaifinka, bai kamata a ji wani abu ba, dan da ma haka ake so ya faru a tsakaninku. Dan Allah ka koma ka zauna ka kiyaye, ka ji dai abin da na gaya maka, kar ka kuskura wani abu ya kuma haɗa ka da mahaifinka. Yar wannan maganar da aka yi tuni kansa ya fara ciwo, ya riƙe setin kan nasa. Ganin hakan yasa Fulani ta ce, ikon Allah, yanzu Yazid har yanzu kana nan da wannan halin naka? Idan an yi maka faɗa kanka ya fara ciwo, to shikenan Allah ya baka haƙuri tunda ka ji haushi. Ta faɗi hakan tana fita daga ɗakin. Kasa cewa komai yayi saboda shi san baya son hayaniya, gashi kuma yanzu za a haɗa mishi wani zafin na auren mata har guda uku. Babu yadda ya iya, haka ya tashi ya koma shashin ya faɗa kan gadon sashin sa. Duk da sanyin AC amma duk da haka ya jike da gumi, ga kuma wani irin masifaffen zazzaɓi da ya rufe shi a lokaci ɗaya. Ya lamshe idanuwansa yana tunanin wani irin abu, wai yau shine a cikin irin wannan halin na tunani. A tun tsawon rayuwarsa bai taɓa riskar rayuwarsa a cikin wannan yanayin ba sai yau. Bacin gajiya ne ya awon gaba da shi ya shiga bacci kamar wanda ya sha wani abu. Ali da Muhammad sun haɗe kansu suna kallon ikon Allah, don ko takalmin da Yazid ɗin ya shigo da shi ɗakin gashi nan akan gado, komai dai yana nan a wargaje. Wardrobe da ya ɗebo kaya ita ma a buɗe take. Sun san halin Yazid daman can haka ya taso, bai iya gyarawa ba amma sai aukin batawa, dan duk yadda mahaifiyarsa ta so akan ya ɗan dinga gyara ɗakin nasa idan ya ɓata, to fa sarki baya yarda, ƙarshe ma sai dai su yi faɗa da Zulaiha, ita kuma ba ta son yawan faɗa da mijinta, shi yasa ta zuba wa sarautar Allah ido. Ta ci gaba da yi wa ɗan nata addu'a a kullum dare da rana.
Muhammad ya ce, ni fa wannan auren da ake shirin yi mana wallahi san bana so. A rasa yar da za a aura mana sai yar kilishi, yarinyar da bata ganin kan kowa da gashi, tun tana karamar ta bata iya komai ba sai mugun hali. A to wallahi ni dai gaskiya ina tunanin zama da wannan yarinya mara tarbiyya. Ya faɗi hakan a zuciya. Ali ya ce, to ni dai ina ganin gwara ni, dan ni abin da ya sa kilishi ba za ta yarda ta aura min yarta ba saboda tana ganin ni dan waziri ne. Ka kuwa ba za ta taɓa yarda ba, amma da ba mu san asalin kaza ba da sai ta ce daga Misira take. Dan ita ma kilishin irin asali na ne, shine asalinta, dan ita ma yar waziri ce. Kaga kuwa babu abin da za ta nuna mini. Sai dai ni aka tashi aka haɗa ni da yar fulanin asali, ita ma dai ba tarbiyyar ce da ita ba. Dan na san ta tun ba yanzu ba, ba ta da kunya, amma fa ba ta kama kafar ƴaƴan kilishi ba. Ƴaƴan da suke ƴaƴan kilishi Allah ya yi musu son suna da son ƴaƴa, shi yasa duk abin da ƴaƴansu suka yi daidai ne. Shi yasa duk abin da suka yi ba sa kwabar su. Haka dai suka ci gaba da hirar su. Yazid kuwa tuni yayi nisa a baccin sa, wanda ya dinga cin karo da mafarkai kala-kala marasa daɗi. Sarauniya Zulaihat tana zaune ta rabka uban tagumi, ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta, ga ciwo wanda ta rasa gane kansa. Sai dai kawai wani tunani da zuciyar da take ɗarsa masa, sai dai har yanzu tana tunanin abin ne ya kamata ta yi yanzu ko ba shi ba ne ba. A hankali ta tashi ta shiga ɗakin ta, ta buɗe wardrobe ɗinta, ta ciro abin da ta bayar a siya mata jiya a pharmacy. Ta buɗe abinta ta shiga ban ɗaki. Da sauri ta baya tare da zaro idanuwanta waje tamkar wacce ta ga wani abin tsoro, ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ciki kuma, yaushe na samu ciki? Wasu irin zafafan hawaye suka zubo mata. Tabbas wannan cikin ta san Allah ne ya jeho shi don ya gyara alakarta da mijinta. Ta san yadda yake mugun son haihuwa, musamman ma idan ta ɓangaren ta ne haihuwar ɗan, ko wani uba yana son ya ajiye magajin shi a gurbin da ya dace. To gurbin da bai dace ba, dan shi kansa ya san a kaf cikin matarsa babu wacce ta kai ta. Dukkaninsu dai ga sunan ilimi ma da suka yi ba amfani shi suke da shi ba ko kaɗan. Don uwar gidansa kilishi har saukar Alƙur'ani ta yi, amma ba za ka taɓa gane hakan ba dan ba ta aiki da shi, kuma amfanin ilimi ai dama aiki da shi. Ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta taɓa faɗa wa mijinta ba, idan da rabon zai ga fitowar cikin to, idan ma ba rabo dai zai gani daga baya, dan ciki ɗan duma ne. Ko cikin twins ɗinta bata yi wani girman ciki ba, balle kuma cikin Yazid wanda har aka haife sa ba kowa ne ya san tana da wani ciki ba. A lokacin nan ta ji wani iri sosai, abin ya dame ta tunda bata san irin bakinta ba. Ta dage da addu'ar Ubangiji Allah ya mata tsari da kilishi, dan kilishi muguwa ce daman ita. Ƙirar ta ma tamkar ta maza ne, har kamanninta ma har mamaki take yadda mijinta ya yarda ya auri kilishi take yi. Shi kyakkyawa da shi fari kal, amma har yadda ya aure ta saboda abin ke bata mamaki. Farida na zaune da hankalinta a tashe, ganin prince ɗinta da akwati sosai hankalinta ya tashi, dan gani take tamkar zai koma prince ne dan ya ci gaba da sheƙe ayarsa abinsa. Wani irin mugun kishi ne ya kama ta, idanuwanta jawur, tana shirin yin kuka sai ga Afra ta shigo. Mutuniyar ta ta bata fuska ta wuce ta. Da sauri Farida ta janyo ta, idanuwanta jawur za ta yi kuka, ganin hakan yasa Afra tsayawa don ta ji me za ta ce mata. Cikin yaren Turanci ta fara magana wa twins ɗin. Dan Allah ki taimake ni ki kai ni inda yayanki yake, ina son ganin sa amma na rasa yadda zan yi, dan Allah ki taimake ni ki kai ni. Kalan gefe Afra ta yi mata sanan ta ce, to ai ya koma France. Wani irin kuka Farida ta fasa kamar yar karamar yarinya, ta fara cewa shikenan yanzu Yarima yana can da wasu matan, ni kuma yanzu ya zo ya ajiye ni, wallahi yanzu zan koma dan ba zan iya zama a nan ba. Afra ta yi mamakin jin furucin Farida, wai yana can da wasu matan, to me hakan yake nufi? Tana nufin yayanta yana bin mata ne? Anya kuwa haka ne? Ita dai tunda suka je yayanta bai taba kawo wata gidan ba wanda suke ciki ba, balantana ma har a yi tunanin yana kawo mata. Tana cikin wannan tunanin ta hango Oga Farida ta tashi tana haɗa kayanta a trolley, wai ita ma komawa za ta yi. So sai Afra ta yi mamakin Farida don yadda take nuna wa yayan nata mugun so har yayi yawa. Dan tausayin da ta ji ta gaya mata da wasa take yi yana nan gidan, amma kuma yana ɓangaren sa, kuma baya yarda kowa ya shigar masa sashe in dai ba har ka riga da ka sanar masa ba. Roƙon Afra Farida ta yi wai dan Allah ta kai ta, ganin hakan yasa ta aminta da za ta nuna mata, amma dai hankalinta a tashe yake dan in dai ya gano ita ce ta raka Farida sai ya kusa ɓallata. A hankali suka fita har zuwa sashen Yarima. Sarauniya Zulaiha na kallon su kuma ta ga ta hanyar da suka bi. Jiran Afra take yi ta ji dalilin da yasa ta kai Farida sashen Yazid. Dan ita dai har ga Allah bata ga amfanin rashin kunya ta ɗiya mace ba. Suna zuwa Afra ta kalli Farida ta ce, to gashi nan na kawo ki, ki shiga, amma kada ki ce ni ce na kawo ki, kin ji na gaya miki. Tana faɗar hakan ta taho da gudu don bata son ma ko me zai faru ya ganta. Tana saka kafarta a babban falon shashin ta ji an riƙe hannunta, ta kuka ta fara yi kamar za ta saki fitsari. Ta san waye, ba zai wuce mahaifiyarta ba, dan bata fiye duka ba, sai dai ta riƙe hannunka wai shine maraji.
Kuka ta fara yi tana cewa, "Haba Ummi, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ba zan sake ba. Me yasa kika raka ta? Ban hana ki gulma ba? Idan tana son ganin sa ta bari mana ya fito. Idan har ya damu da ita ai zai zo inda take, ko ba haka ba? Ai ni ina tunanin in dai har namiji ya damu da mace ai har inda take yake binta, ko ba sai ta je inda yake ba. Dan haka idan kika bari na ƙara kama ki da irin wannan halin sai na ɗauki mataki akan ki, kuma sai na haɗa ki da yayan naki." Tana faɗar hakan ta saki hannuwan nata. Afra ta saki ƙara saboda har wurin yayi jajawur. Afrin da mugunta sai dariya take yi tana cewa, Allah ya sa ma kunnen naki ya fice, kowa ya huta da gulma da kini bibi irin naki. Fada suka fara yi da junansu, Fulani na kallon su, daman sun saba tun suna ƙanana suke haka. Da an raba su ba sa rabuwa, sai dai a ƙyale su, idan suka gaji sai su haƙura. Mutum ɗaya ne dama yake iya raba su in suna wannan rigimar, shine Yarima Yazid. Kallo ɗaya idan ya yi musu da gudu suke rabuwa, kowace ta kama hanyar nata waje. To yanzu ma haka ta yi musu, biris ta bar su ta shigewar ta ɗakin ta abinta ta fara karanta Alƙur'ani mai girma cikin zazzaƙar muryarta mai daɗi. Ba za ka ɗauka daga bakin ta yake fitowa ba, sai ka ɗauka daga bakin wata yarinyar yake fitowa irin 'yar shekara 12 ɗin nan. A lokacin da Afra da Farida suka wuce, Magajiya na kallon su, tuni ta wuce shashen kilijitan ta kai mata rahoto. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.